Tattauna a rana ta uku a cikin wannan makon, daidai lokacin da muka dawo bayan tun azumi na ƙarshen watan Ramadan. To muna godiya ƙwarai da gaske ga kafitanin waɗanda suke jin a duniya da waɗanda sami gaisuwarsu da sakonnin su a duk inda suke a duniya. Mu tattauna tamkar ruwan zafi ne baya da gefe, haka su ma masu gabatar da wannan shiri su ma ruwan ɗin ne ba su da gefe. To muna godiya ga dukkan waɗanda suka dinga kiran mutum daga ranar sallah zuwa yau ɗin nan, ba su kasa goya ba kiran mu ba. Babu abin da za mu ce sai da mu ce mun gode muku. Jiya na yi wani tattaki na tafiya ta'aziyar wata kakar wadda Allah ya mata rasuwa a garin Yanduna ta karamar hukumar Fori ta cikin jihar Katsina, a inda Allah ya yi wa Hajiya Hauwa, wadda mata ce ko mai ɗaki ce ga kakanmu. Ubangiji Allah ya kan Hajiya Hauwa wadda aka fi sani da suna Yar Gusau. Ubangiji Allah sa aljanna makoma, Allah baya Isa Goran Maji da Sadisu Mamman Yan Duna wanda a ƙani ne ga mahaifina ni Baba Bash din. Ubangiji Allah sa aljanna makoma. Kuma ta yi ƙoƙari tun muna ƙanana, ta nuna cewa ita abokiyar amanar kakanmu ce wanda suka yi zama zama na amana har Allah ya raba bayan shi ya koma ga Allah, wato kakanmu kenan mai gida ce na dan kunci Yan Duna. Ubangiji Allah kai rahama cikin kabarin su gabaki ɗaya. An tada shekara duk gabaki ɗaya an koma ga Allah, da 'ya'ya da 'yan uwa da yayye da kannai da abokan hulɗa da abokan amana gabaki ɗaya. Zama ya bata yanzu ga mu ga masu sauraron mu, kuma ga wani babban amini na da kayan sarki wanda ya ce yau sai ya zo ga Khadija mai yabbata da ni na iya cewa ma bakonki ne, wani soja masu sojan ruwa, Navy.
Da kyau.
A nan asibitin Armed Forces da ke nan kan titin Airport Road.
Ba wai na ɗiga ba.
Eh, a daga kamar sai ka ce kitse.
To ai ka ce soja ne na ruwa, na ɗauka daga
Aminu ka ga mai yabbata kai ma. To Ubangiji Allah ya sa alheri, Allah ƙara zumunci, saboda ya sha yin ni ya zo ya kawo mana ziyara. Na ce to ai idan lokacin yayi za a yi. To sai gashi ya kawo mana ziyara kafa da kafa har Arewa Radio. Muna da godiya ƙwarai da gaske. Menene batun ma a halin yanzu, Khadija?
Ta batu wanda yake ɗaukar hankali yanzu bai fice batu na neman yadda za a tabbatar da tsagaita wuta ba tsakanin Amurka, Isra'ila Kuma Iran ba.
da Iran.
Kuma abinda duniya take gani mai matsayin ban mamaki shine kusan yadda shi Donald Trump, shugaban Amurka, ya fi kan jiki kan ƙarfi akan batun nan na tsagaita wuta.
Eh, abin ya dame shi.
Kamata ya zamto cewar irin yadda aka ga Donald Trump da Isra'ila sun tsaya kai da fata na ganin cewar sun kai Iran har kan gwiwarta, da kuma ba da bahasin yadda yaƙin yake tafiya, da cika baki akan irin nasarorin da suka samu a yaƙin, da cika baki kan cewar sun cimma gacin manufofin da suka sanya a gaba. Kamata ya yi ya zamto cewar duniya Iran take a gaban majigi akai akai tana ya kamata masu tsoma baki su tsoma baki, ya kamata masu sa kawo ɗauki su zo su shiga tsakani.
masu shiga tsakani
Sai kuma ya zamto cewar Amurka ce aka fi ganin ta akan gaba. Wai me yasa?
To abin da yake su ai ta yanzu abin da yake faruwa ga Amurka, a farkon lokacin da muke ta maganganu game da yaƙin da ake, a lokacin da aka yi yaƙi na kwana 12 tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka, akwai wani abu da ya taɓa faruwa da nake so in kafa hujja da shi, wanda shi ne ma zai zama makasudin amsa tambayar da aka yi a yanzu a lokacin da muke cikin gabatar da wannan shiri. A wannan lokacin na yi magana nake cewa lokacin da Iran ta ayyana yaƙi akan kadarori da dukiyoyin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya, inda ya shafi irin su Bahrain, irin su Qatar, irin su Oman, irin su United Arab Emirates, irin su Jordan da sauransu. Na ce to an zo wajen, na ce ba za a daɗe ana yaƙin ba, tunda Iran ta gane menene babban abun damuwar da Amurka ta fi damuwa da shi a wannan yaƙi. Na ce kuma yau a duniya babu abin da yake damun Amurka, musamman a ƙarƙashin gwamnatin Donald Trump, a wayi gari Iran ta ayyana yaƙi a gurin da Amurka take da ɗimbin dukiya a wannan yanki na Gulf.
Kuma na yi imani a wannan lokaci nake cewa za a daina yakin. Ba da dai ana wannan dambarwa ba, sai gashi an wayi gari Trump da kanshi ya faɗa wa duniya da bakin shi, ya nemi Isra'ila da Benjamin Netanyahu da su daina kai wa Iran hari, saboda abin da ya kwana da sanin cewa kamar cin kunamar kwaɗi suke ƙasashen guda biyu, da Isra'ila da ita Amurka ɗin. Kin san kunamar kwaɗi yana cin kunamar kunama tana tsira masa suka da halin shi, ba dan daɗi yake ci ba. To sai aka wayi gari Donald Trump da kanshi ya ce Iran daina kai harin nan, saboda in kun kai harin akan me ke kariya. Kuma abinda Amurka take kallo, duk dalilan da ake duba a musabbabin yadda ake gudanar da yaki, dalilai ne na tattalin arzikin ƙasa. Kamar yadda na sha faɗa, yawa Amurka a duniya, duk abin da zai taɓa natijar dukiyarta da kadararta a duniya, to ba ta ƙauna wannan abu.
To bari mu je. Shin dalilin neman sasancin nan da Amurka
Amurka take
tana neman sa ne kan wace gaba? Gabar wuya ta yi wuya ta fuskar shan kaye a irin mahangurɓa da Iran take yi na ramuwar gayya kai hare-hare, ko kuwa Amurka na neman sasanci ne da tsagaita wuta dalilin matsin lamba da take sha ta fuskar tattalin arzikin ƙasarta da kadarori na 'yan ƙasarta wanda suke a Gabas ta Tsakiya da kuma matsala ta tattalin arzikin duniya?
Kwarai ku.
Wanne ne a ciki?
Duka biyu ne. Kin san akwai objective test da ake ba ɗalibi, a ce A, B, C, D, ko a ce none of the above, ko a ce all of the above. To amsar nan ita ce dukkan gaba ki da, kamar yadda muke cewa all of the above.
Wuta ta yi wuta.
Wuta ta yi wuta.
Aljihu ya yi ya To.
Ya yi kamfa. Gumi ta gumu. Saboda na farko, idan muka duba dalilin anan shine yaƙin nan da ake tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila, yaƙi ne da yake laƙume ɗimbin dukiyar Amurka, duba da irin makamai na zamani wanda ta yi deploying a wannan yanki, wanda ake kira makamai wanda duniya take ji da shi, kuma na kuɗi masu tarin yawa, dala Amurka, dala na guga dala, wato ba ƙaramin kuɗi ba ne, a outrageous amount of money ne. Kuma idan aka riga aka duba, za ki ga cewa a kullum rana ta Allah, tun da aka fara wannan yaƙi, hukumomin bincike na Amurka kamar irin su Brookings da irin su Rand Corporation da ke California, ai sun yi kiyasi akan doron ƙididdigar data, statistical data, wadda ta nuna a kullum Amurka na kashe dala na guga dala, dala biliyan 1 da sunan asara a wannan yaƙi. Kuma ina gani daga lokacin da aka fara wannan yaƙin zuwa yanzu, kwana nawa ake ciki yanzu? Sati na huɗu aka shiga.
Sati na huɗu ake.
To kuma idan kika riga kika duba, za ki ga daga fara yaƙin zuwa yanzu an kashe dala na guga dala kusan kimanin dala biliyan 30 idan satin ya rufa. Kuma babban abin da yake ba Amurka takaici da wato damuwa a nan ƙwarai shine ita Iran tana amfani da locally made weapons, makaman da ake kera a cikin gida, waɗannan makamai masu linzami, missiles da ake jefawa. Saboda haka da masana tsaro suka yi kiyasin abin da yake a matsayin asara, duk ƙasashen guda biyu suna asara. Shi yaƙi ba a taɓa yin shi ba ci ba wata ƙasa da ba ta jin jiki, sai dai wata tafi wata, saboda yaƙi ne wanda yake cin abubuwa guda uku. Yaƙi a duk inda ake yin shi a duniya yana laƙume kuɗin ƙasa, yana lalata makaman ƙasa, yana kuma cin dakaru da suke front line a filin daga.
Haka ne.
To kuma abin da yake faruwa DJ, sai ya kasance cewa waɗannan abubuwa da ake gani suna faruwa, makaman da Iran take kera da ake kira locally made weapons, makamai da ake yi a gida, wato kusan ya kasance idan aka duba gundarin asarar da aka yi da a cikin 'yan kwanaki ɗinnan da basu gaza sati 4 ɗin ba, wato sai kasance cewa a kashi 100 na ƙididdigar asarar da masana suka yi kiyasi, kusan kashi 75 Amurka da Isra'ila su ne suke asara, kashi 25 kuma Iran take wannan asara. Sannan kuma ta fuskar casualties, human casualties, abinda ake nufi asarar rai, Iran na asarar rayukan al'ummata, Isra'ila da Amurka ɗin kanta, tunda ana kai hare-hare sansanin sojojin Amurka da ke wannan yanki na Gulf, wanda kuma yana lalata kayayyakin aiki a sansanin nan da kuma laƙume rayukan wasu daga cikin dakarun da suke cikin wannan military bases. To kin ga ta fuskar asarar mutum, kowane ɓangare na da asarar mutum. Kuma in muka dubi yadda yakin yake gudana, kowane ɓangare yana amfani da propaganda wajen yada manufofinsa ta yadda ba za a dakusar da gwiwar dakarun da suke front line da waɗanda suke da ruwa a yadda ake gudanar da wannan yaƙi. Sai dai idan aka duba propaganda da ita ƙasashen yammacin duniya suke, kin san su abin da ke taimakon ita Amurka da Isra'ila, saboda suna da abin da ake kira absolute control, suna da iko akan kafofin yada labarai waɗanda suke mallakar Euro Americans.
Ƙasashen Europe da Amurka, saboda sun ƙi su faɗi gaskiya, suna danna gaskiya, suna ba da labarin ƙanzon kurege, suna propaganda. Amma ita kuma za a yi wa Iran adalci, in akwai ɓannar da aka yi Iran, mahukuntanta daga bakin hukumomin da suke magana da gwamnatin Ayatullahi, ai sukan fito su faɗi gaskiyar abu in ya same su. Ɗaya daga cikin abin da za mu kafa hujja da su, musamman da aka samu Netanyahu ya yi batan dabo, har yanzu ba wata hukuma a Isra'ila ta fito da wani cikakken tartibin labari a ina Netanyahu yake, yana wata maɓoya ne, yana bunker ne a gidan ƙasa. A wannan bidiyon footage da aka nuno cewa Iran ta kai farmaki da makami mai linzami wanda ya ruguza wani gini da su Netanyahu suke meeting a ciki, wanda kowa ga yanayin yadda ginin ya wargazo ya yi ƙasa da kuma yanayin abin da ya samu mutanen da ke ciki, ciki har da cousin brother na shi Benjamin Netanyahu. To kin ga ta irin waɗannan abubuwan, abin da ya ba duniya mamaki, kafofin yaɗa labarai na yammacin Turai sun yi gum da bakin su, sun fi kwarzanta duk wata asara da Iran ta yi, amma ba sa fito da gaskiyar lamarin kwarzanta duk wata nasara da Iran ɗin ta yi da duk wata ɓanna da Iran ɗin ta yi wa Isra'ila da Amurka. To kin ga idan kika duba ta fara ta ɓangaren labaran ƙanzon kuregi da danna gaskiya da kin faɗar gaskiya da propaganda, to za ki ɗauki girman alhakin yin hakan daga ɓangaren Amurka da Isra'ila. To saboda haka idan aka tsaya aka duba batun maganar sulhun nan da ake, abubuwa ne suka kasance cewa gwamnatin Trump ita take so a daidaita. Kuma na faɗa a cikin wannan shirin, da yawa da suke tambaya ta sukan ce, ya kake ganin yaƙin nan zai daɗe ko ba zai daɗe ba? Na ce ba zai daɗe ba, saboda na kalli wasu abubuwa guda biyu. America ba za ta iya juriyar ta dinga gani ana lalata dukiya ta yankin Gulf ba, sannan kuma ba za ta bari ta sa ido ba ta ga cewa wannan yaƙin ya durƙusa da economy ɗin America, ya durƙusa da tattalin arzikin ƙasar America, domin kada a wayi gari ƙasa mafi girman iko mai ikirarin mulkin duniya a wayi gari ba ta da fuka-fukan tashi. Kin san duk girman tsuntsu a duk inda yake a duniya da fuka-fukin shi ke takama. Daga lokacin da aka ce an cire masa fuka-fukai, ko ya kai girman giwa, ba zai iya tashi sama ya tasiri ba.
To, tambayar kuma ta biyu shine ganin yadda ake ta rahoto abubuwan da ke faruwa na yunkurin tabbatar da cewar an samu tsagaita wuta, kasancewar Pakistan a matsayin wadda aka yadda ta shiga tsakani, shi ma wani abu ne wanda yake ya ba wa duniya mamaki sosai, ganin irin matsayi da Pakistan ɗin take da shi. Pakistan, kamar da aka sani, babbar aminiya ce ta Iran, musamman ta fuskar cinikayya, hudar alaƙar cinikayya ta tattalin arziki, musayar fasaha ta kirkire-kirkire da kirkire-kirkire ta makamai da sauransu. Ya aka yi Amurka ta yadda Pakistan ta zama ita ce ya shiga tsakani?
To kin san Na.
Ta biyu. Shin Iran a zahiri ta aminta da wannan tattaunawa a samu tsagaita wuta?
To amsa ki ta biyu ita kamata a ba masu sauraro kafin amsa tambayar ki ta farko. Tambayar ki ta biyu, duk wannan maganganun da ake na maganar har Trump ya kirarin wai ana samun wani gagarumin ci gaba da ake, to da wa ake? Abinda za mu yi la'akari a nan shine, a hukumanci har yanzu da muke magana ba ji ta bakin su Ayatollah Mujtaba Khamenei ba da hukumomin juyin jagororin juyin juya hali na Iran cewa da yadda Iran ma ake wannan magana peace moves ɗin da ake ta fuskar gano bakin zaren ta fuskar diplomasiya. In Iran bata maganci ba, tunda ta musanta a cikin 'yan sa'o'in da suka gabata, kusan kimanin kwanaki 2 da Trump ya fara shela gaya wa duniya cewa wai ana nan ma har an fara samun gagarumar nasara a zaman da ake, to da wa ake zama? Tunda su hukumomin ƙasar Iran sun musanta cewa babu maganar zama a yanzu, babu maganar zama a gaba, amma na sani harshen diplomasiya ne suke amfani da shi, wata dabarar yaƙi ce ita kuma a fannin yaƙi na psychological warfare. Saboda abin da yasa suke yin hakan, ganin yadda abubuwa suke faruwa, bari ita Amerika da Isra'ila su kwaci kansu da kyar a cikin wannan dambarwar, alabashi idan an tabbatar da ka sha da kyar din, gobe ba za ka ruwa ka ce bar ka ɗauki takalman ka ba inda ka zubar da su. Wannan wasu abubuwa ne waɗanda suke nuna cewa Iran na da fikira wajen amfani da dabarun diplomasiya na ganin cewa su gaya wa duniya ko su nuna wa duniya cewa duk wannan maganar da ake da propaganda da America take da Isra'ila suke kan cewa wai ai sun kare Iran, magana ce wadda take ta kanzon kurege ko magana ce ta baka. Ko kun fito kuna gaya wa duniya cewa sasantawa ake. Trump ya fito yana shela yana gaya wa duniya cewa an yi nisa a cikin maganar tattauna. Ayatollah Mujtaba Ali Khamenei da makarban gwamnatinsa sun fito sun ce ba su san da wannan magana ba. To a nan idan za a yi amfani da hankali Da wanda ya ce ai kamar fada ne tsakanin mutum biyu alayi, ɗaya da ya ji duka da naushi sai ce, "Jama'a, ku zo ku raba mu," da ƙarfin sa shine ji. Sai shi kuma wanda ake faɗan da shi sai ce, "Ni yanzu ma na ƙara ɗaura ɗamarar saka zare in naɗe hannuna irin na shago, in kai duka da naushi, sai na ga na kai abokin dukan abokin faɗa na ƙasa." To a doro irin na hankali ga waɗanda suke bibiyar dambarwar da ake a ɓangarorin guda biyu da ake magana, da wanda ya ce ana tattauna ana samun nasara, da wanda ya ce baya ma da labari ko misƙala zarratin na maganar zaman sasantawa, ya kuma ƙara bayyana cewa baya da niyyar maganar a sasanta a halin da ake a ciki yanzu, wanne za ka ɗauka? A nan za ka ga hankalin mutum ya nuna cikakke ne shi. Saboda haka idan aka riga aka duba, kamar yadda nake faɗa, yaƙin ba zai tsayi ba, saboda Trump ba zai iya jurewa ya ga cewa a duk kwanan duniya kuɗaɗen masu biyan haraji yana zirarewa, abinda ake kira taxpayers money. Saboda halin da ake ciki a yanzu ya nuna musu cewa idan yaƙin yi dogon dule, to za a wayi gari asara da za a yi gagaruma ce. Ita kuma Iran, kullum abin da ya kamata a kalla ana tunda ta fara wannan yaƙi da Isra'ila da Amurka, amfani take da missiles, amfani take da makamai masu linzami. Makamai masu linzamin nan a gida ake kera shi. Abin da zai ba da mamaki, yan mata da bisi auren fara ba su suke kera wannan makama. Kuma duk lokacin da aka jefa missile guda ɗaya, sai hukumomi a Tehran sun tabbatar da cewa an kirkira replacement ɗin shi na wanda za a mai gurbi da shi. Shi kuma wancan daga ɓangaren Amerika da Isra'ila suna takamar da cewa mun kai manyan jiragen yaƙi a kogin tekun Bahar Maliya, mun girka jiragen mu na yaƙi irin su Roosevelt, irin su Washington, irin su Vincennes, irin waɗannan manya-manyan jirage na yaƙin. Amma an waye gari, me yake faruwa a Hormuz? Mashigin kusurwar jirage inda jiragen ruwa suke zirga-zirgar da kuma mai ta gagar kundila. Har an waye gari saboda ikon da Iran take da shi, ba wai bin zirin ba ne ba a yi, saboda ta riga ta dasa nakiya a strategic places, gurare masu muhimmanci a cikin ruwa, sai wanda ta yi da kawayenta za a dukkan man da za a kai masa a wuce lafiya, amma ban da Europe da America.
Bari mu je sashen talla, masu sauraro, ba shi mai da numfashi, muna dawowa.
The Kano State Government, under the leadership of His Excellency the Executive Governor of Kano State, Engineer Abba Kabir Yusuf, the Honorable Commissioner for Health, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, and the State Primary Health Care Management Board, announced the commencement of the March 2026 Integrated Polio Vaccination Campaign for all children under 5 years across the 44 local government of the state. The campaign will provide polio vaccinations and other routine immunization services. The exercise will run from Saturday 28 March to Tuesday 31st March 2026. During this period, vaccination teams will visit houses, schools, hospitals, worship centers, and other important places to ensure every eligible child is reached. You are kindly requested to give the vaccination teams your full support and ensure that all eligible children receive the required intervention. Remember, prevention is better and cheaper than cure. This message is from the Ministry of Health, the State Primary Health Care Management Board, UNICEF, and development partners.
Ta da masu sauraro, barkamu da dawowa daga sashen mu na talla. Baba ya numfasa, yanzu kuma za mu dora. Me matsayin Pakistan a cikin wannan sulhu?
To ita Pakistan, kin san idan kika riga kika duba, duk da akwai matsaloli na demokradiyya da yadda aka samu shugabanci da kuma abin da yake bibiyo bayan rigingimun siyasa, da za ki ga ƙasashen yammacin duniya wani lokaci a samu gwamnati wadda ba ta ɗasa da gwamnatocin Amurka, wani lokaci a samu kuma wata gwamnatin wadda take ɗasawa da gwamnatocin yammacin duniya. Kuma idan muka duba Pakistani foreign policy, kamar yadda na yi nazarin manufofinsu a ƙasashe na duniya, wato kusan sun fi buɗe fuka-fukan ƙulla alaƙa da yamma fiye da India. Saboda India, ita Pakistan ta karkata a manufofinta na ƙasashen waje don ƙulla alaƙa da West, musamman ƙasashen yammacin duniya. Ita kuma India wasu lokutan sai ya kasance cewa duk inda take da abin da ake kira strategic objective, akwai buƙatar ta kai tsaye, wanda in tana da buƙata babu ƙasa da ba za ta iya kulla alaka don biyan buƙatar ta a lokuta da yawa ba. Amma manufofin Pakistan foreign policy ya fi ta'allaka ne akan buɗe iyakokinsu na kulla alaka Da amincewa da dukkan wata yarjejeniya da ake ganin za a kulla tsakanin ƙasashe na yamma. Don haka ita America sai take kallo, kamar yadda Trump yake gani, Pakistan ce ake ganin kila take da abin da ake kira diplomatic leverage, tana da wani karsashi na diplomasiya da ta gomashin da za ta iya amfani da shi domin ta rinjayi mutanen Pakistan su shigo su tsoma baki. Shi ke yana ganin Pakistan tana da wani mutunci na musamman a idan Iran, wanda ake ganin cewa in ita ɗin ce, to kila kafewar da su mahukuntan Iran suka yi na kansu ba su ma san ana tunanin zaman gano bakin zare ba. To Trump yana ganin kamar su shugabannin Pakistan a yanzu suna da kima a idan shugabannin Iran, ko kila a samu daidaituwa idan aka dogara da ita Iran din a yanzu, musamman duba da irin alakar su da Pakistan din. Wannan abin shi Trump yake kallo. Kin san abu ne wanda ake cewa taka bayan wanda kake ganin in ka taka zaka iya haihuwa akan tudun wani na gaba da ya zame maka tsaiko.
Dan tantado.
Dan tantado.
Misali, in aka zo ga batun tsagaita wuta, aka ce za a tattauna batun tsagaita wuta, akwai wasu sharuɗoɗi da ka'idoji da ake gabatarwa.
Ake gindaya.
Cewar za a tsagaita wuta yana nufin dakaru za su ɗan ja baya, za a janye wuta, za a rage kai hare-hare ko wani abu makamancin haka. A yanzu da ake wannan yaƙin tsakanin Amurka da Isra'ila da kuma Iran, babu ɓangaren da aka ji yayi sassauci a kai farmakin da yake. Amurka bata fasa ba, kamar yadda Isra'ila bata fasa ba. Ita kanta Iran din mai yin ramuwa, ita ma bata fasa ba. Wani irin tsagaita wuta ake yi a yanzu? Ko kuwa yi maka ne yake faruwa wanda Bahaushe yake cewa yi maka ba laifi ba ne? Salon tsagaita wutar da Isra'ila take yi a Gaza, wanda ya tsaya iya fatar baki kawai, shine ita ma Iran take ganin cewar to ai dan an ce tsagaita wuta ba yana nufin za mu naɗe hannun mu kallo ba ne har sai an kai aya. Yaya abin?
Wato yadda abin yake, ita Iran yanzu a halin A ka'idar
A ka'idar ya kamata a ce an aje bindiga ko wani abu.
Wato mai da takubba a cikin kube, wannan ba zai iya zama ya gagara ba. Idan muka koma muka kalli yaƙi na kwana 12 da aka yi tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila, aikin ga da Benjamin Netanyahu ya karɓi umarnin Trump cewa ka daina kawai Iran hari, don in baka daina ba, ba za su daina kawai dukiyoyin hari a duniya ba, musamman a yankin Gulf. To shi Trump ya fito ne saka mutum ya bayyana the same standpoint din wanda aka ɗauka a wani lokaci domin kada a maimaita matsalar da ake ganin za ta iya ɗorewa. Shi wannan ne kaɗai bai fito ba, amma idan mutum ya kalli language ɗinsa diplomatically, ta fuskar diplomasiya, ai kiran da shi Trump ɗin yake kaman kira ne a fakaice na a tsagaita wuta, saboda abin da yake faruwa, shi abin da Trump yake ji da Isra'ila, gudun kunyar duniya suke. Kuma na faɗa a cikin wannan shiri, na ce da barazanar da suka yi, da makaman da suka girki, da jiragen ruwan da suka girki a wannan yanki na Red Sea, na Bahar Maliya, a ga an gama barazanar baiwa Iran wa'adi na ta daina kera makamin kare dangi, da wa'adin nan ya cika babu alamar miƙa wuya daga ɓangaren shugabannin Iran. To Trump sai ya tsaya cak, ya hau kan tozon larafi. Abin da yake gani, idan ya kiya kai hari, tun da ya lashe takobin, babu wani abu da zai iya tsaye da Amurka da Isra'ila ga kaiwa Iran hari. To in ya dakatar ya amai lashe, ya gama jin kunyar duniya. Sannan kuma na faɗa na ce in ya aikata abin kuma, za su ƙara kwana a ciki saboda ɗimbin asarar da za su fuskanta, don Iran ba za ta mai da martani da daɗi ba.
Ko da yake dai ba a bayyanar da tartibin menene a cikin ita yarjejeniyar tsagaita wutar da Amurka ta aiki Pakistan ta gabatar wa Iran ba, domin an kuntace shi ga sanin manema labarai. To amma an ce ba zai fice abubuwa kamar guda biyar ba, zai fice ya ƙunshi abubuwa kamar guda biyar.
A doro na hasashe.
A doro na hasashe ba. An ce 15 point agenda ne.
Guda 10.
Abubuwa ne guda 15. Na farko, Amurka akwai yiwuwar za ta gabatar da tayi na ɗage takunkumin tattalin arziki da ta ƙaƙabawa Iran don ta samu wani abu wanda ba san ko menene shi ba. Sannan kuma Amurka na tsammanin cewar Iran za ta yadda ta sauya manufarta akan yunkurinta na mallakan makamin nukiliya. To ta sauya shi kan me ya zama civilian nuclear cooperation, ba military nuclear cooperation ba. Sannan na uku shine za a ci gaba da samun sanya idanu, Iran za ta ba da sarari mahukuntan duniya masu sanya idanu akan Makamashi irin wannan na nukiliya wanda suke zuwa su sanya idanu ɗin nan, AIEA,
International Atomic Energy Agency.
Su dinga zuwa suna dubawa, suna nazari akai-akai kamar yadda ake yi a sauran ƙasashe. Sai na biyar, cewar Iran za ta takaita aikin da take yi na sarrafa makamin missile, sannan kuma ta ba da dama, faffaɗar dama na ficewa a mashigar Hormuz. To amma abin da masu nazari irin ka suke faɗin shine cewar wani dare mai je mage bai gani ba a irin wannan roman bakan.
To gaskiyar magana, Duk wannan agenda, wannan five points na kika karanta ko?
Iran za ta karɓa? Eh.
Guda biyar ne.
Guda biyar kan na shida.
To ba ɗaya daga ciki da Iran za ta yadda da shi ba. Yana shakkar yadda kuma ina nan akan bakana. Na farko dai, idan kika duba, ɗaya daga cikin babban abin damuwar da ya damu Amerika da gwamnatin Donald Trump shine wato ci gaba da magana kera makamin kare dangin nan. Ɗaya daga cikin babban abin da ya dame su. Maganar missiles dama ai ba za su daina ba. Yau inda ba su da missiles nan, ai missiles ko ya taimake su, kuma sun ji daɗin amfani da missiles, sannan ba za su daina amfani da shi ba. Kamar mutum ne ka kawo masa kurtun zuma da ya tanada, ya yi mata hayaki ta bar gidanta, ya tattara lagwada a cikin kwano, ya fara yatsansa yana tsotsa, ka ce masa lashe yatsa ka ƙara saka ta cikin kwana, ai ba na jin za ka iya nasara. Sannan kuma idan kika duba, to wai shin ba yarjejeniyar wannan din da aka riga aka gindaya wa Iran din, to ai yarjejeniya ce wadda Amurka ta gindaya mata din akan ta bi. Ai wannan yarjejeniya da aka gindaya wa Iran ba ma za ta kawo ta sanyi ba, sai ma ta ƙara ruruta wuta.
Kenan idan magana aka ta yarjejeniya, kamata ya zanto cewar kowane ɓangare ya gabatar da tasa buƙata.
yana da Kwarai da gaske.
Ba wani ɓangare ya ba baki ne kan cewar tasa buƙatar ita ce mafi a'ala ba.
Kwarai da gaske.
To ba mu ji Iran ta ce wannan tayin da aka yi mata ta karɓa.
To ai maganar da a nan shine, ai dama ba za a ji Iran ta faɗa ba. Dalilin sa Iran ba za ta faɗa ba, ai Iran ta riga ta gaya wa duniya cewa ma ba da yawunta ake wannan magana ba. Yanzu babban aikin da yake gaban Amurka, Iran din ma ta yadda da maganar cewa akwai maganar sulhu, shine major impediment din. Abin da ya zama kikikaka a gaban magana shine yaddar ma Iran din.
To amma Trump ya ce, "We are talking closely with the Iranians."
A to sai dai idan waɗansu Iranian ɗin ne daga Jupiter a duniyar wata ko wani Mars suka sauko suke yarjejeniya, ba da kuma su Ayatullahi a Mujtaba Khamenei ɗin ba. Ai da su yan Iran ɗin za a yi magana. Kuma duk abin da Trump ɗin yake faɗa, da duniya za ta yarda da gaske ne, ai mahukuntan Iran ɗin ya kamata su corroborate.
Kamar yadda kafar BBC ta wallafa a shafinta shine cewar Pakistan ta karɓi wannan saƙo na aike da Amurka ta bata, sannan kuma ta gabatarwa da Iran. Sai dai an ce ita Iran ɗin, kamar yadda aka faɗa a nan gurin, there has been no confirmation of the details from the White House. Iranian military has denied its negotiating with the US.
To kin ga ba batun bai je ko ina ba, yana cikin zauren Arewa Radio. Idan kika karanta waɗannan five points Iran sun musanta cewa
Mahukuntan Iranian military, wato rundunar soja na IRGC
ta Iran
ta musanta
cewa akwai wata yarjejeniya tsakanin su da Amurka.
Ba wannan magana.
To ai shi yasa ni kuma a farkon shirin, idan kika riga kika duba da kika karanto wannan five point agenda ɗin, na ce babu magana. Ai ita yanzu ƙoƙarin ma da ake a tabbatar ita Amurka, duk da Trump yana maganganun cewa wai tattaunawa ta yi nisa, za a samu ci gaba, akwai shiga tsakani da gwamnatin Pakistan za ta yi a tsakanin ɓangarorin biyu da suke yakan juna. Ai ba ma maganar wai tsagaita wuta ake magana ba, a tabbatar da cewa ma da gaske ne. To yanzu ga sojojin Iran abin da suka tabbatar da duniya cewa sun musanta akwai wannan. Kuma su dakarun nan waɗanda suka musanta wannan magana, a magana su tartibiya ce, kuma suna magana ne da makogaro da yawun shugabannin juyin hali na Islamic Revolution a ƙarƙashin su Ayatullahi na yanzu din, Mujtaba Ali Khamenei da sauran makarabansa. To kin ga idan aka riga aka duba, su hukumomin soja na Iran ba wai gaban kansu suka yi ba. Duk wani abu da za su ba da, ko denial ko confirmation, ko amincewa ko rashin amincewa, ba za su yi gaban kansu ba sai da yawun su shugabannin addini, spiritual leaders ba na Iran. To kin ga idan aka riga aka duba, wannan magana ce kawai wadda ba ta yi bambanci da zaman shan shayi, abin da bature ke cewa talking shop, babu bambanci a kai. Saboda haka duk wani abu da ake tunani yanzu za a yi maganar ba ita ce ai babban jan aikin, amma lallashi mahukuntan Iran su yadda ma za a zauna, ko su yadda zaman da ake da bakunan su da yadda sun ake. To amma kuma sun kore kowa shakka a yanzu cewa su sun musanta ma Cewa ba su ma san akwai zaman yarjejeniyar tsagaita wuta ba, kuma daga hukumomin sojan Iran, kuma su ne suke kai wannan farmaki, kuma su suke amfani da makamai masu linzami suke rusau a wasu daga cikin manyan biranen ita Isra'ila, irin su Tel Aviv da irin su Jerusalem. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga magana ce shi Trump, kamar yadda nake so in nuna duniya da masu sauraron mu, wanda fito sak a mutum ya ce, "Kai, wannan dambarwa ta ƙare, mun ji abin ba mai daɗi ba ne a gare mu, mun ci alwashin Iran za mu iya gama da ita cikin kankanin lokaci na awoyi da ba su wuce 74 da suka 72 ba, mun kuma gwada mun tsaga ba mu ga jini ba. To mu wannan yaƙi a ƙare a koma yadda ake." A matsayin America wadda take da ƙarfi a duniya, wadda take da largest military industrial complex, wato manya-manyan guraren kera makamai a duniya, ta fito yau ta bakin shugabanninta ta ce ta gaza a tafiyar da ake da yaƙin da ake, to shine babban abin kunyarsa a duniya.
To amma Amma can wani abu ne daban.
Na ga wani mai kama da Kim Jong Un kowa.
To amma misali, shin Amurka bata ji kunya ba kuwa a yanzu a ce ita ce ta fito da kanta batun take neman a tattauna, a zauna a teburin sulhu a tattauna, a kai ga cimma wace yarjejeniya a tsagaita wuta, bayan makonni 4 baya tsaka ake cikin tattaunawa a Oman kan dai wannan al'amari da yake faruwa yanzu na yaƙi, kar a shige shi? Ana tsaka da tattaunawa, Amurka da kanta ta yi takalar fada ta kai wa Iran hari. To an ce ba a saran mumuni a Sau biyu.
Sau biyu? Eh, haka ne. To ai abin da yake faruwa, magana batun jin kunya ga Amurka, tana so ko ba ta so, a yanzu ma ta kunyata, domin tana gaya wa duniya wai ana zaman sulhu a lokacin da Iran take musanta wa duniya bata san maganar ba. Yau inda Iran ta fito ta gaya duniya cewa eh, ikirarin da Donald Trump yake na cewa ana zaman sulhu gaskiya ne, to wannan kuma wani abu ne daban wanda kila zai rage dan damuwa daga ɓangaren Amurka, ya rage musu wannan psychological shock yadda suka samu girgiza. Ai sai su ga, amma da aka waye gari kai ne muke faɗa da kai, sai na fito na gaya duniya da ce ai yanzu an yi nisa wajen raba mu faɗa, shi kuma abokin faɗan ka sai ya ce yanzu ya fara faɗa, to ne za a yi da shi? Saboda haka batun maganar abin kunya ba abin su abin da ke damun Amurka yau ga manufofin shugabanninta tun lokacin da aka gama yaƙin duniya na biyu, aka shigo yaƙin cacar baka tsakanin manyan ƙasashe da manyan ƙasashe, tsakanin bangon gabas da bangon yamma. Ai babban abin da yake damun su shine da ba sa koyan darasi daga tarihi.
Su gaba gaɗi kawai suke
Gaba gaɗi suke. Saboda in aka duba lokacin da aka yaƙin Vietnam, yaƙi ne da ya laƙume rayuka kimanin mutum 47,633.
Kai yasa.
Tun duniya ma ba ta da yawa a wannan lokaci, population na duniya is negligible, bai kai ya linka ninkin ba ninki a yanzu da ake magana. Amma da aka faro wannan yaƙi na Vietnam din, wanda asalinsa ya faru ne tun lokacin shugaba John F. Kennedy. Kennedy da aka yi masa kisan gilla, sai Lyndon Johnson ya gaji Kennedy, shi ma sai ya ci gaba da faɗa. To sai faɗan ya fi ƙazanta a lokacin Lyndon Baines Johnson ɗin. Sai ya kasance da aka ga babu sarki sai Allah, aka bi duk hanyoyin da ake gani, kuma da ke yaƙi ne wanda ake proxy wani a wannan lokaci da sojojin Rasha aka yaƙin, saboda akwai zaman tsama tsakanin Rasha da Amurka da sunan yaƙin cacar baka a wancan lokaci bayan yaƙin duniya na biyu. To abubuwa ne da suke faruwa a wannan lokacin, aka ga abubuwa babu nasara, sai da ya kasance cewa Johnson ya canja jami'an tsaronsa da kwamandojinsu da suke theater of conflict a wannan lokacin a Vietnam ɗin kusan su 13.
To me yasa?
Sannan bari mu kai a ya kasance kuma duk labarukan da hukumomin leƙen asirin ƙasa na CIA da haɗin gwiwar Mossad suke kawo Johnson, sai ya kasance labari na wanda yake highly exaggerated, akwai ƙarairayi, akwai ƙarin gishiri. Sai kuma jaridun Amurka da jaridun da suke aiki a wannan yankin, labarin kuma da suke bada, graphic evidence da hujjoji ƙarar da suka bayyana, ya samu saɓani da labarin da hukumomin leƙen asirin ƙasa wanda Johnson ya ce kai yaudara ta ake. To daga ƙarshe, bayan Richard Nixon ya zama shugaba, sai ya ce ba zan gaji abin da Amurka za ta dinga asara ba ba tare da mun ga wata fa'ida ba. To a lokacin Richard Nixon aka janye sojojin, aka Amurka ta gudu ta bar ladanta.
Kamar yadda ta yi a Afghanistan.
Kamar da ta Afghanistan, shekaru 22 ana abu guda ɗaya, amma daga ƙarshe ya aka sai da suka janye a lokacin Biden. To saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake da suna koyon darasi daga tarihi, faɗawa irin wannan ibtila'in ba tare da duba fa'idar faɗawa ba. Kuma kullum abin da yake faruwa, sun yi ɗimuwa wajen gane me strategic objectives su, me bukatun su na kai tsaye. Illa iyaka shi abin da Trump yake kallo, amfani da ƙarfi wajen kurari Na ganin cewa a iya tsorata da mahukuntan Iran su ba da kai bori ya hau, ba su kasance kuma sun tabbata a wannan bigiran da ake ciki ba. Amma ko ba daɗe ko ba jima, na faɗa a cikin wannan shiri, masu saurare na suna ji, ba da fear of contradiction, sai an zo kadamin da abin kunya da Amurka take gudu na ta ce a dakatar da to duk ƙarshe su masu man hauka zubar da yau an haukan hanya kuma hakan tabbata.
Kenan wannan kalma ta negotiate, wato tattaunawa Da sassasantawa, ya zama wata kalma ce da mahukuntan Amurka ke amfani da shi wajen yin wata kisisina ta yaudara don ta gwada lagon abokin dabinta.
da sasanta.
To in haka ne, za a iya cewar ita Iran ta yi karatu kenan, yanzu ba za ta bari a sake shanta basilla ba?
A ƙwarai da gaske. To amma abin ba da za a kalla.
Tunda ko a tsakanin shekarun nan biyu, daga bara zuwa bana misali, za ka ga cewar batun a tattauna da Iran an yi shi ya fi so shuran masaki.
Kwarai da
Tun gabanin Amurka ta kai harin da ta kai wa Iran a watan Yulin bara, an zama, an zama, an zama, babu abin da zaman ya haifar.
To yanzu ma idan kika kalli five point agenda din da aka karanta yanzu, wanda kika lissafo su, ba ɗaya daga ciki wanda Iran za ta amince. Ɗauki ma Iran daga ƙarshe a da 11 hour ta zo ta ce eh. To yanzu duba da irin yadda Amurka ta damu dan yanzu Iran idan ta fito ta nuna a duniya cewa eh, abin da yasa zan amince ne dan ba da benefit of doubt, saboda daga lokacin da aka ce abin da ai tun yanzu kowa a duniya ya gane cewa dabarun Trump dabaru ne na wanda za a jawo hankalin ita Iran ta yadda a zauna din. Gashi kuma tana musunta cewa babu wannan magana. To idan diplomatic pressure din, matsin lambar ta fuskar diplomasiya ya dogon dure, wani Allah kila ko da ma zai iya yiwa din Iran ta girmama ra'ayin waɗansu ƙasashe na duniya waɗanda take ganin suna da kima ɗin, kamar yadda Pakistan ɗin take so a shigar da Pakistan domin ta lalashe Iran ɗin a nemi a zauna. Kila in sun kalli ma wannan ɗin shi ma wanda basis of probability ne, ba kuma tabbas. To in sun yi haka ɗin, to kin ga duniya ba za ta kalli Iran a matsayin cewa ita take so a zauna ba. Iran za ta kalla ko duniya za ta gani cewa a lallashin su aka bi, hanyoyi aka bi na diplomasiya domin a lallashe su su yadda a zauna. To amma ko sun yadda a zauna din, inda aka je za a yi zama, ko a yi ta Islamabad din za a yi, ko a ina za a yi, ko a Turkiya za a yi, ko a wani gaci, ko a wani island ne, to ni ina mai imani duk waɗannan five point agenda din da kika karanto, ba ɗaya daga cikin wanda Iranian government za ta yadda.
To shi ke bari mu tafi baya kaɗan a cikin babin tarihi. A nan Afirka, a Libya, zamanin Muammar Gaddafi.
Marigayi.
Marigayi, a shekarar 2003 an yi irin wannan zama, an buƙaci a irin wannan zama bayan da Gaddafi ya fuskanci matsin lamba daga Amurka da ƙawayenta na cewar dole sai ya sauke dukkanin wani nufi da aniya da yake da shi na gina ƙasarsa da gina Afirka, kamar yadda ya sa a manufarsa na cewar dole sai ƙasarsa ta mallaki makamai, ciki har da makamin nukiliya. Ya ce Gaddafi ya warware aniyarsa ta mallakar makamin nukiliya, sannan kuma ya ma rusa wannan shirin duka don a zauna lafiya, sannan kuma ya karɓi dukkanin tayi da umarni da ƙasashen yamma suka bashi. To amma kuma daga ƙarshe a shekarar 2011, me ya samu Gaddafi ta ƙarƙashin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO?
To abin da ya samu Gaddafi, duk da wannan abubuwan da ya ce ya rescinding decision, ya dakatar da abin da ake buƙata ya dakatar.
Manufarsa ta gina ƙasarsa.
Ai abin da ya ci Gaddafi, alakarsa ta baya shekara da shekaru ce ta dawo ta bibiye shi tun lokacin da ya kakkaɓe daular Sarki Idris a shekara ta 1969, lokacin da yana shekaru 27 da haihuwa a duniya, da ya jagoranci wannan juyin juya hali da ya kakkaɓe Sanusiya dynasty ta Sarki Idris. An yi alaƙar da ya kulla da gwamnatin su Leonid Brezhnev a Rasha a lokacin rusasshiyar Tarayyar Soviet, da kuma duk shugabannin da suka gabata waɗanda aka yi zamani da su na zaman doya da manja da Amurka. An yadda Gaddafi yake da kariya da ba zai taɓa ba saboda goyon bayan da Rasha take bashi da kuma kulla alaƙa da hukumomin Rasha, ita ce ta bashi wannan katangar da Amurka ta kasa wa Gaddafi komai a wannan lokaci. To sai dai dama sun tanade shi, kamar yadda George Cobb Amos na Washington Post ya rubuta, yake cewa ko ba daɗe ko ba jima, Gaddafi sai ya dawo ya samu kansa a cikin ragar Amurka. Kuma bakin cikin da suke da shi tare da Gaddafi na wancan lokacin da ya yi abin da yake so wajen tsonewa Amurka ido, sai san cewa gatan da ya samu daga Rasha ne ba shi wannan damar. Kuma Hamas suke cewa a bari Daga lokacin da aka ce Cold War ta ƙare, yaƙin cacar baki ya ƙare, daga lokacin da aka ce an waye gari Amurka ita ce take mulkin duniya a ƙarƙashin tsarin unipolar international system, tsarin da ƙasa guda ɗaya take ikon duniya, to sai kashin Gaddafi ya bushe. Kuma Cobb suke cewa baya fi da tsammani ƙarshen Gaddafi zai zo a cikin wani mummunan yanayi da duniya za shi ne kwatankwacin abin da ya samu Gaddafin a shekara ta 2011. Ai wannan jimman da suka riƙe a cikin zuciya, sun ce bari mu bari, ai akwai lokacin da juyin zamani zai zo wanda za ka rasa duk wani diplomatic backing da kake da shi a duniya. In Rasha din yau an wayi gari sai buzinta babu ita a matsayin rusasshiyar tarayya guda ɗaya, to za a wayi gari irin su Gaddafi dama suna ɗaya daga cikin waɗanda ake target, wanda Amerika ta saka su a cikin bad books ɗinta. Wanda kuma irin wannan abubuwan da suka faru da na bibi abin da shi George Cobb Hamas ya faɗa, sai na kalli ya tabbatar da hasashe da ibtila'in da ya hango wa Gaddafin shi ne abin da ya sami shi a shekara ta 2011, wanda na yi imani ya yarda ya bar waɗannan abubuwan ne lokacin da ya ga a shekara ta 1992 rusasshen tarayyar Soviet ta faɗi. Saboda haka sai ke kallon cewa duk wani abu da zai nuna tsagerancin su cewa ba zai iya yadda ƙasashe yammacin duniya su samu iko akan shi ba. Ai dalilin da yasa har yadda ya saka min pressure kenan, saboda da babu wannan dalili, ai da a ce har yanzu yana da goyon bayan fuka-fukan Rasha na kare shi, to da Gaddafi sai ya abin da ya fi abin da ya, saboda ɗaya daga cikin abin da ya riga ya zame musu kadangaren bakin tulu, kin san ya riga ya yi tunani irin na Jamal Abdul Nasir a Egypt, ya ce Larabawa mu zo mu haɗa kanmu mu ƙirƙiri zawiya ta Pan-Arabism, wadda mu mutane ne waɗanda Allah ya mana baiwa, ya ba mu albarka, ya ba mu arziki. Inuwa ɗaya, mu kalli matsalolinmu, mu san identity ɗinmu da asalinmu. Kada a wayi gari da dukiyar tamu da tasirinmu mu ɗauke ta kaco kan mu miƙa wa ƙasashen yammacin duniya sai abin da suka yi da dukiyar da Allah ya mallaka mana. A lokacin da ya wannan bayani, ba wani abu da ya samu Gaddafi illa kawai irin barazanar nan ta abin nan da ake cewa wai na kaɗa ganye, saboda don a tauna tsakuwa ne a ba a ya tsoro. To sai abin da kuma Cobb Hamas, babban marubucin na Washington Post, ya hango Gaddafi shine idan aka wayi gari duniya ta canza taswirar ikonta, aka tashi daga tsarin bipolar international system, tsarin da ƙasashe guda biyu suke da ikon duniya, aka koma unipolar international system, tsarin da ƙasa guda ɗaya take ikon duniya, to yawan su Gaddafi sai dai buzon su. Kuma hakan abin ya kasance.
Tana kyauta. Mita 93.1 masu sauraro kuke tare da mu. Na ga ɗan gyara da aka yi mana na cewa babu ya ce Mujtaba Khamenei da aka yi yaƙi da shi a shekarar 1979 tuntuɓen harshe ne.
A ba yaƙi, an ce an yaƙi da shi.
A cikin zamanin Ayatollah.
Ayatollah? A ba shi ba ne, ban faɗi wannan ba ma. Shi da binci ba, saboda ai shi ba za a set record straight. Ina ganin kamar shi ne sai ai saboda in aka dubi revolution ɗin da aka yi na Ayatollah Ali Khamenei, wanda Ayatollah Khomeini ya jagoranta, to ai babu maganar ma shi Mujtaba Khamenei. Ba sani Mujtaba Khamenei, in aka duba profile ɗinsa, a inda aka ɗan taso aka ga tasirinsa lokacin da ya shiga aikin soja, aka yaƙi da shi a lokacin Gulf War ne na yaƙin tekun Fasha. Ina jin ya ƙara duba data ɗinsa.
Ya ce Mustapha Khamenei ya yi yaƙin shekarar 1979, kuma yanzu ka ce yana da shekara 55, wadda a lokacin yana da shekara 8 kenan.
Bai yaƙi ba, bai yaƙi lokacin Ayatollah Khomeini ba. Ina ganin kin san shi ma akwai zumuɗin saurare. Wannan
Ko kuma akwai tuntuɓen harshe ba?
Eh, amma dai Ƙwarai da gaske.
Slip of the tongue.
To a ajizanci na ɗan adam shi ma wannan zai iya faruwa, amma ba na jin akwai inda ko da zai ana sayar kodin ɗin shirin.
Mita 93.1 masu sauraro kuke tare da mu a cikin shirin mu tattauna. Wannan batu dai batu ne mai gudana, wanda kuma dukkanin masu ruwa da tsaki suna can suna tattaunawa, kuma ɓangarorin da abin ya shafa na nan kunnensa a ƙasa don ji da ganin yadda za ta kaya, domin ko shakka babu idan aka ce an samu sauƙi, an samu sasanci, to ba su Iraniyawa ba ko Amurkawa ko Isra'ila da ke cikin wannan al'amari tsindin hammu ma anan za mu samu sauƙi, domin watakila la'alla kan ka ce kwabo farashi na kayayyaki na amfani na yau da kullum, musamman ma makamashi na man fetur, zai iya sakkowa. Za mu dawo nan gida Najeriya mu ji da ake toyawa, musamman ma da rundunar mu ta sojin ƙasa da kuma fafatawar da ake kan yi da 'yan ta'adda na Boko Haram da kuma tsageru da ke can 'yan fashin daji. Masu sauraro, za mu leƙa sashin talla, muna dawowa.
Wannan sowa ce ta wasu daga cikin dakaru da ke filin daga bayan nasara da suka samu na Malam Fatori, inda suka bawa mayaƙan ISWAP kashi.
Wato home front ne na Boko Haram.
Home front ne na Boko Haram. Kuma wannan shine kusan karo na biyu a cikin abin da bai kai kwanaki 5 ba da aka samu makamanciyar wannan nasara da dakarun suka samu nasara akan mayaƙan na ISWAP, duka ɗin kuma a Malam Fatori.
Eh, wato wannan dama abin da muka saba muna gaya wa mutane ne kullum, abin da nake faɗa, ban taɓa canja ra'ayi na ba akan ƙarfin soja a Najeriya, saboda ni kullum abin da nake sojojin Najeriya adalci. Na kalli tarihi, na dubi rawar da suka taka a ƙasashe na duniya a inda aka yi yaƙi. Mun ga abin da ya faru a Liberia, mun ga abin da ya faru a irin su Bosnia Herzegovina, yankin Balkans baki ɗaya, da rawar da sojojin mu suka taka. Lokaci guda fa aka tuɓe shugaba na farar hula a Sierra Leone, Ahmed Tejan Kabbah. Bataliyan ɗaya abu ce aika a rana aka dawo da Tejan Kabbah kan kujerar mulki, saboda resilience da ƙwarewa da professional touch na ƙwarewar aiki irin na sojan Najeriya. Ni kullum abin da nake cewa, ba a fi sojan Najeriya jarumtaka ba, saboda abubuwa ne waɗanda suke nuna cewa a yadda sojojin Najeriya suke da jajircewa, idan aka tsaya aka duba za a ga cewa za ka iya kwatanta su da abokan faɗansu a ko'ina a duniya. Kuma dama abin da muke gaya gwamnati shine, mu a yadda muke kallon abu na a ba sojan mu dama irin damar da tsarin mulki ya ba jami'in tsaro na soji, wanda kusan kare natijar ƙasa daga abokan gaba shine babban constitutional responsibility na aikin soja a duniya. To saboda haka idan aka tsaya aka duba za a ga cewa wannan abubuwan da muka gani da irin nasarar da suka samu a Malam Fatori a jihar Borno a home front na Boko Haram, da yadda suka karambata da yan ISWAP, wani abu ne wanda ya fito ƙarare yana nuna wa duniya cewa duk abin da muke faɗa game da shawarwarin da muke ba gwamnati ta hanyar da za a samu ɓullewa a fiɗin abin da dakarunmu suke nema a duniya yau, su samu duk wani irin goyon baya da gwamnati za ta ba su. Wani irin goyon baya ne wannan? Ya kasance cewa dakarunmu da suke filin daga, kullum na kan faɗa ba tare da gajiya ba, a tabbatar da welfare ɗinsu, a tabbatar da walwalarsu, a ba su haƙoƙinsu, a guji tsarin nan da ake bi na rijiya ta ba da ruwa guga ya tare ya hana. Duk inda aka ce haƙƙinsu ne, daga inda ya tafi, tun daga top hierarchy ɗinsu zuwa ƙasa, to a tabbatar da cewa an bibiyi yaya haƙoƙin nasa suke zuwa, suna zuwa hannunsu kai tsaye kamar yadda gwamnati ta aiko da saƙon, ko akwai kuskunda a ciki? In akwai ta, me yasa aka samu kuskundar? In an same ta, me ya kamata a yi a magance inda ake samun wani matsala? Sannan kuma na biyu, barin kai ya kasance cewa kuma a ka'idar aiki irin na ɗamara, ba soja ba, tun mai riƙe da firearms, mai riƙe da bindiga ko makami, akwai ibtila'in barin duniya a line of duty. Aiki ne na kasada dama. Daga lokacin David Elson na Cambridge University ya ce idan kaga military in a military uniform, kaga soja a cikin kayan sarki, ya ce ɗaukar likafanin shi ne. Kuma in kika duba za ki ga haka ne, likafanin shi ne mana, saboda daga lokacin da aka samu tsotsayin aiki ya same shi a filin daga ya rasa ransa, ai ya mutu da uniform ɗinsa ne. Ya ce kuma lokacin da ya samu kansa a irin wannan yanayin, to ɗaya daga cikin babban abin da ake yi domin a sanya zuciyar iyalansa, don duk abin da za a ba zai dawo da ran shi da ya rasa ba, to amma a yi wani ƙoƙari a tabbatar da haƙƙinsa na gudanar da aikin da ya bauta wa ƙasarsa ya zo hannun shi ba tare da bata lokaci ba. Sannan kuma na uku, ya kasance cewa in an masa abin da ya kamata a yi, kamar yadda professor ya faɗa, ya ce ya kasance cewa kuma ita gwamnati ta yi ƙoƙari ta sakulo waɗanda suke traitors ne, masu cin amanar ƙasa a cikin su ɗin, waɗanda kila a iya haɗa baki da su a aikata ba daidai ba kuma against their motherland. So shi ne MC yake cewa in an gano irin wannan, a yage su daga cikin nagarin, don kada ɓata garin ya yawa ya ɓata nagarin. To kin ga idan aka tsaya aka duba, na huɗu ma kuma yake cewa ya kasance cewa dakarun ku a duk inda suke a duniya suna da makami da kayan fada wanda za su iya tunkara dukkan wata barazana a duniya. To duk abin nan da waɗannan masanan tsaro a duniya da suka yi shura suke faɗa din anan shine, duk wanda aka bi on a case by case basis, ɗaya bayan ɗaya, babu rigin ɗaka, to za a iya samun cikakken sakamakon da ake nema. Don haka abin da muka gani da irin wannan Murna da celebration da sowa da jin daɗi da dakarunmu suka yi a Malam Fatori a home front na Boko Haram, wani abu ne wanda yake ka iya cewa ashe gaske ne irin jarumtakar da ake magana. Illa iyaka indices ɗin da ya kamata a kalla alƙalama a ƙasa daga ɓangaren gwamnati, menene haƙƙinta akan dakarunmu? In aka tabbatar da abin da masanan duniya suke faɗa, to sakamakon na gaba mai kyau ne. Kuma na biyu, abu ne da ya faru a wannan yanki, kuma idan aka tsaya aka duba, na faɗa a cikin shirinmu na ranar Litinin da ta gabata, na ce dole mun ki mun so diplomasiya sai ta yi tasiri. Duk wani abin da ake magana, Boko Haram ba Najeriya kaɗai ta shafa ba, duk da domin muka kwana a ciki. Kamar ma tana da nata wannan matsala, Chadi tana da nata waccan matsala, Nijar tana da tata irin matsala. In ko waɗannan ƙasashen guda huɗu waɗanda suka yi makotaka da juna kuma suka fito daga Horn of Africa, daga wannan yanki na Afirka, to ya kamata a ce sun zauna ta fuskar diplomasiya an tattauna matsaloli iri ɗaya ta yadda ya dame, peculiar interest ko problem. In aka tsaya aka duba, sai a ga a mataki irin na hukunci ya za a haɗa ƙarfi da ƙarfi a taimaki juna. Ka taro daga gabas, na taro daga yamma, ka taro daga kudu, wani ya taro daga arewa, to za a wayi gari an riga an gano bakin zaren. To ni abin da muke fata da abin da muke kallo ya kamata a yi daga lokacin da aka samu wannan nasara, to gwamnati ta ƙara ƙaimin ƙarfafawa dakarun su kalli cewa yaƙi yanzu suka fara. Saboda daga lokacin da kuma aka ga an samu ta gagarumin nasara, sai aka koma gefe aka ce ai mun gama da su. Wasu daga ciki kila waɗanda suka kubuce ta wasu hanyoyi na gudu za su iya regrouping su ƙara taruwa. Duk strategy ne na yaƙi, su haɗa wani gurin kuma wata rana a inda ake ganin cewa duk labarin su ya ƙare, to kuma sai ka ji ana bada labarin gashi an yi wasu dakarun makwantan ɓauna a wani yanki ko a wata kusurwa. To duk irin waɗannan matakan dole waɗannan ƙofofin su ya kamata a ɗauka. In an ɗauka kuma a ɗauka ɗin abin ya ɗore ya ci gaba, to gaskiyar magana samun sakamako ba abin da zai bada wahala ba.
To kasan an ce wayan an bi taɓa rawa abu ta rubi sa'un Masu lakanin yadda wannan harka ta yi kamari na ganin cewar bayan su kansu 'yan ta'addar da ake bi ake kurmushe su, nasara take samuwa musamman ga dakarunmu na Najeriya.
Shi kanshi.
Akwai buƙatar abu kadi da sansanar inda su waɗannan 'yan ta'adda suke samun taimako da agaji da goyon baya.
Gaskiya ne.
Saboda idan ya zamto cewar an samu daƙile inda waɗannan taimako ike zuwa, misali abinci, magunguna, safarin makaman da ake musu, inda ake kai musu wani duk wani nau'i na agaji, da kuma inda suke samun kuɗi na yin hada-hada, zai taimaka matuƙa gaya.
Makaman.
Saboda za ka yi mamaki yanzu misali a ci irin wannan nasara da ake samu, kwanaki kaɗan sai ka ji an ce ai an sake samun su waɗannan 'yan ta'adda sun samu sun yi regrouping, sun haɗa kansu, sun yi gangan da sauransu. Me kake ganin ya kawo cikas ga cimma irin wannan muradi?
A duk matsaloli ne na diplomasiya. Yanzu idan kika duba babban misalin da za mu yi kafa hujja da shi, lokacin da aka yi wa Gaddafi kisan gilla, Libya ta zama balkanized, ta kasance cewa ta ɗaiɗaici. Ɗimbin makaman da gwamnatin Gaddafi ta tara na lokacin da yake ɗanyen ganye da shugaban na Rasha, a duk Afirka babu ƙasa mai yawan wannan makaman nashi. Kuma sai aka wayi gari daga lokacin da aka ce gwamnatinsa ta faɗi a 2011, ƙungiyoyi daban-daban masu neman tasiri da kuma iyayen gidansa a ƙasashe da yawa na duniya sai suka dakawa waɗannan makaman wawa. Daga nan sai aka samu abin da ake kira proliferation of arms ko arms proliferation. Makaman sai suka yada a duniya suke babu kaidi. Buhari da kanshi lokacin da yana kan karagar mulki ai yayi wani farici a inda yake cewa muna fuskantar matsala ta kwararowar makamai daga ƙasar Libya kanta. Ya ambaci Libya by name, ba zan manta ba, na ji Allah ya ji kanshi. Yake cewa ire-iren irin waɗannan matsalolin su ne za su hauna mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. To idan irin wannan matsalolin sun fara, an samu irin kwararowar irin wannan makaman a sakamakon karyewar wata gwamnati, idan aka tsaya aka duba, ai problem ne wanda ya taso wasu na Afirka ɗin, daga ƙwaryar gidan ƙasashe na Afirka ɗin. Idan akwai ƙwaƙƙwarar fahimtar juna da ɗaukar mataki na gaske da gasken ake yi ta fuskar diplomasiya, kowace ƙasa akwai haƙƙinta na border security, akwai matsalolinta, akwai abubuwan da akwai limitations na irin yadda za ta iya gudanar da ayyukanta, tana da iyakokinta. Idan aka ce tun daga lokacin duk makamin da zai kwararo daga wata ƙasa, ba daga Libya direct zai taho, sai ya taho on transit, a zo wannan ƙasa, a wuce wannan ƙasa, a tsallaka ta wannan ƙasa. To a ire-iren irin wannan tsallake-tsallaken da ake, to sai a tsaya a duba a ga kowace ƙasa a cikin ƙasashen da matsalolin Boko Haram ya addabe su, ta ina za su zama sun bar bodojinsu, sun kare iyakokinsu.
In dai a yadda aka ɗauko abin akwai political will ko diplomatic will nake so in ce, ta fuskar diplomasiya akwai wannan kyakkyawan niyya. Ƙasashen da ya kamata su kalli kansu a matsayin su suke fuskantar wannan matsala, in har za su yi kamar suna yi da gasken ake, to dole ne a sami sakamako wajen datse kwararowar makamai irin wannan. Ko da ba san daga source su ba, ai ba za su shigo ba sai sun tsallako daga wata ƙasa, a tsallaka daga wata ƙasa, tunda ba daga gwamnati ake sako waɗannan makaman ba. To duk irin waɗannan abubuwan, barin su a ce ita ƙasa ta yi ta gaban kanta ko ta kare kanta ko ta ɗauki makamai mataki a matsayinta na gwamnati, shi kaɗai ba zai isar ba. Dole sai an nemi haɗin kai na sauran ƙasashen da muka haɗa hulɗar diplomasiya da makwataka da su.
A cikin gida kuma masu maƙiya su ake kulle-kulle, ake kulle tuggu, aka hana ƙasa zama lafiya, an kasa kamo su. Ba za mu faɗa To in an san waɗanda suke yi, ba za a faɗa ba, kar a faɗe su.
Kuma za mu bayyana su. Imta ai duk ƙasar da ta faɗa cikin rigima, duk ibtila'in da ya samu kowace gari akan ci gari, saboda manyan ƙasashe.